بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na Durusu Ramadan, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a bana a darasinmu na Ramadan muna karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ma in Allah yadda za mu ɗora akan inda muka ajiye jiya a darasinmu na huɗu da hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma kala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce umra a cikin Ramadan tana daidai da aikin hajji, ko al'umratu fi Ramadan ta'adilu hajjun ma'i. Umra a cikin Ramadan tana daidai da aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito. Wannan yasa muke kira ga duk waɗanda Allah ya ba su dama, Allah ya hore musu, Allah ya musu ɗauki saman na arziki da dukiya da dama da lafiya. Yin umara a watan Ramadan ɗin yana da matuƙar alfanu da muhimmanci mai girman gaske. Kamar yadda Annabi ya ce, ku bibiyi umra bayan umra domin tana kankare zunubi kamar yadda wuta take kankare dattin jikin bakin ƙarfe. Hadisi na gaba shi ma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alheri. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibril. Amma ya fi yin kyauta, ya fi yin kirki, ya fi yin alheri a Ramadan lokacin da Jibril ke kai mar ziyara ya haɗu da shi. Wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan. Mala'ika Jibril yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kowane dare a Ramadan, yayi mudarasan Alqur'ani da shi. Fali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajwad bil khairi min ar-rihil mursala. Da haka manzon Allah alherinsa da kyautarsa ya fi iska da aka turo ta ɗauke da alherin ruwan sama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Idan mun kalli waɗannan hadisai guda biyu, hadisi na farko yana nuna mana ahammiya da falala da girma da daraja da kima da baiwa na yin azumi ko kuma na yin umra a cikin Ramadan. Da haka kuskure ne a ce kada mutane su je umra gaba ɗaya jumlatan, su cire kuɗinsu su taimaki fakirai. Ma'ana mu abin da muke cewa, ku ciyar da fakirai cikin dukiyar da Allah ya baku, kuma ku je umara cikin dukiyar da Allah ya baku. Kun yi wannan alheri, kun yi wannan alheri, ba ku san wanda Allah zai karɓa ba. Hadisi na biyu ya nuna mana kirki da ƙoƙari da kyauta da yin aikin alheri a cikin Ramadan, musamman sadaka da ciyarwa da abinci da tufafi da sauran duk abubuwa masu kyau. Saboda iskar da aka turo ta da ruwan sama alheri ne, rahama ne. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatih. To wannan alherin da take zuwa da shi na arziki da zaman lafiya da jin daɗi da kankarewan zunubai, to kyautan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake a Ramadan ajwadu min ar-rihil mursala. Nas'alu Allah ta'ala an yuwaffiqana ila ma yuhibbu wa yarda, wa an yataqabbala minna salih a'mal minna, wa huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.